Wallahi Umma, na yi iyakar ƙoƙari na ban samu ba. Amma me yasa kuka dawo gida? A dawo gidan ku.
Kuɗi ya ƙare. Suka ce mu taho mun samu kuɗi ma kuma. Kusan ba inda za mu saka kanmu mu nemi kuɗin nan. Ikon Allah muka sa a ido. Sai ke ba mu da wani wanda za mu je mu nema a gurinsa.
Ta dawo?
Ta dawo.
Ayyo.
Sannu.
An samu kuɗin ko?
To, kin ji dai.
Wallahi Abba, na yi iyakar ƙoƙari na ban samu ba.
Dai ƙoƙarta.
Yanda dan Allah. Ki yi ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Dan Allah, bawan Allah, ko kana da masaniyar inda mai gidan nan ya je?
Mai gidan nan? Wallahi mai gidan nan ya jima ya sai da gidan, ya jima ya tashi ya bar gidan.
Ya sai da gidan ya tashi?
Wallahi ya tashi ya bar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Amma dan Allah, bawan Allah, ko zan samu wata sabuwar lamba shawararka?
Wallahi ba ni da numbers.
Na shiga uku. Alhaji Buba ya cuce ni. Na shiga uku.
Malam, ina wuni? Ya gaji a aiki? Malam, na zo wajenka ne saboda dama abin da ake mini a gidan nan ya ishe ni. Malam, na ce bari dai in zo in faɗa maka saboda kaga kai ne jigo a gare ni kuma kai ne na gaba da mu. Ni kuma gaskiya abin da malam yake yi ya ishe ni haka, ya yi yawa. To saboda kan aikata wani abun ku zo ku ce ban faɗa muku ba kuma ban kawo shawara a gare ku ba. Shi yasa na ce to zan zo in same ka. Malam, yarinyar nan ce ta zo da kuɗi. Kawai mai gida yana ganin ta da kuɗin nan jikin shi na rawa. Kawai ya sa hannu ya karɓi kuɗin nan. A matsayinsa na ubanta bai tambaye ta ina ta samu wannan kuɗi ba. Kawai ya karɓa ya shiru. Ni kuma abin ya tayar min da hankali. Shi na ce zan zo in same ka in faɗa maka.
Amma dai ina ma na yi mamakin mutumin nan, na yi mamakinsa. Yaya wannan wace irin mummunar ta'ada ce, wace irin mummunar aƙida ce take a cikin zuciyarsa akan kuɗi, yarka da ka haifa a cikinka. Ya mace, to ko ɗa namiji ne zai kawo maka kuɗi, ai ka tuhume shi ina ta ina ya samu. Idan yana da harkar zai samu kuɗin babu matsala. Amma in ba shi da harkar zai samu kuɗin dole sai ka titsiye shi a ina ya samu saboda lalacewar da zamanin nan yayi. Ballantana ya mace. Kanti take da shi, sana'a take yi, ba ɗaya balantana ƙanwa biyu.
Haka ne malam. Amma ni fa gaskiya ni fa na gaji da zaman gidan nan kawai, ni dai tafiya zan yi na ban mai gida. Saboda malam al'amarinsa ya taɓarɓarce.
Ai ba a zo jallin da zaki bar gida ba. Ai ba a zo jallin da zaki bar gida ba. Ai yanzu fitar ki kuma ki bar gidan kin kashe yarinya ki ɗungurungu. To mutumin da yadda zai zo ɗauko haka kawai kuɗi, ya ta ɗauko kuɗi ɗauko ya bayar kawai ta bashi ina matsayin sana'uwa ba tuhuma ba kuma ci. Idan kika sa kafa kika bari ai kuma kama ɗaki zai buɗe mata kada ƙararrawa kawai daga shigowa. Ai ba inda zaki je. In kuma ta yi tsamari a matsayina na kawunki za mu sa baki. Za mu sa baki. Tunda 'yan nan in 'yarsa ce ke ma 'yarki ce. Ko ba haka ba ne? So haka za mu sa baki idan ta yi tsamari ki ci gaba da zama ki haƙuri. Amma ki bi yadda zaki di zaki gyara shi in ya gyara, in bai gyara ba kuma shikenan kuma. Amma in abu ya fi ƙarfin ki to fa dole za mu shigo ciki. Kuma duk yashi za a yi da mu za a yi da mu, amma mu ba za mu zuba idan mu.
To shikenan malam, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Na gode, zan koma.
To ba laifi.
Yawwa. Bismillah Allah. To a huta lafiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Ana ashe daka ake ta yi.
Malam, zan da zuwa.
Ina nake ta salama tun daga can bakin ƙofa.
Ina wuni ma?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Ya gidan fa?
Alhamdulillah.
Ya mutanen gida?
Lafiya sun.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ah, na zo ne akan magana da kika je ke gaya mu. Damuwa ta da na zo ban sami mai gidan nan ba. Amma so ne in sami mai gidan nan, ga ki, ga ni, ga kuma yar tasa. Amma ban sani ba ko zai dawo da wuri.
Ni ma gaskiya ban san inda ya je ba, kuma ina tunanin ba yanzu zai dawo ba, dan bai faɗa min ba.
Yau shikenan. Duk da haka magana da kika je ke gaya mu ta cewa ta je ta zo da kuɗi ta ba mahaifinta, amma mahaifinta ina rawar kafa ya karɓa. Na zo in ji. Kina ji? Kina saurare na? Kina saurare na?
Kin yi shiru.
Wa'annan kuɗi da kika kawo babanki ya karɓa, a ina kika same su? Kina yin aiki ne? Lebaranci kike yi?
Wani saurayi ne ya cutar da rayuwata.
Eh?
Shi ne amfani da wannan damar na samu kuɗi. Amma ba ta wata mummunan hanya na samu ba.
Wannan zancen banza ne, wannan ya kwaɗa kika kai mana. To me kenan? Ya cutar da rayuwarki ba ta hanyar banza kika samu kuɗi ba, ga wace hanya ce ba ta hanyar banza ba kuma an cutar da rayuwarki? Ki fito fili ki ga mana abin da kike nufi, kin ji ko?
Shi ne gaskiya abin da na gaya muku.
Ba magana ake miki ba?
Menene ba shi cutar da rayuwarki kuma sannan ba ta hanyar banza ba? Me bambanci? Fyaɗe ya miki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama kina da labarin abin da ya faru, fyaɗe aka wa yarinya nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda shi sakare ne, shashasha ne, to gashi yarsa aka je aka yi wa fyaɗe. Aka ɗauki kuɗi aka bata, sannan kuma isa hannu yana rawar jiki ya karɓi kuɗin. Kenan sadakin lalata ya karɓa ko sadakin aurenta? Ba mu gane abin da yi ba.
Lalle ne. Ai baka sani ba kawo. Ni ina ganin gaba malam zai iya karɓan kuɗin da wannan yarinyar ma an riga an sai da ita. Sai dai a kawo mai kuɗin shi kawai a ɗauke ta ba tare da na san komai ba. Saboda haka ni kawai kawo ba zan iya zama a wannan gidan ba, ni wannan gidan ya ishe ni wallahi.
To ni wannan al'amari ke kika janyo ni cikinsa saboda ke ce nake da alaƙa da ke. Kaka ne ni na wajen uwa, ba kaka ne ni na wajen uba ba. Inda kaka ne ni na wajen ubanki, wallahi da kin ga abin da zan yi miki wa gidan nan. Saboda haka wannan magana ni bana cikinta, saboda ni ba ƙaramin mutum ba ne kuma bana shiga ƙaramin magana ta ƙananan mutane.
Yanzu na ina matsayin mahaifiyarki, ni har kika munafurta baki gaya min ma abin da yake faruwa ba a cikin gidan nan.
Kada ka damu. Zan biya wa 'yarka farin ciki fiye da tunani. Amma sai ka mallaka min duk wani abu da kake da shi a duniyar nan.
Karki damu. Abin da nake so da ke, ina so ki sani wannan yarinyar ita ce farin ciki na. Walwalarta ita ce walwalata. Farin cikinta shine farin cikina. Ban damu ba, ban ki kuma ba. Duk abin da na rasa, duk abin da na samu, na rasa shi in dai wannan yarinyar za ta samu farin ciki da walwala.
Sai ya mallaka min duk wani abu da ya mallaka da yake da shi a faɗin duniyar nan. Ni kuma sannan zan mallaka miki Habib.
Karki damu. Kina ji na? Kamar yadda ne maki alƙawari, wannan yarinyar a kullum ina so in ganta cikin walwala da farin ciki. Ba kuma na san wani abu wanda zai bata mata rai. Wannan ba matsala ba ne.
To, kar ka damu. Hello Habib. Yau na ce ina gidan su Maryam, dan Allah ina so ka zo yanzu.
Eh to, eh ina zuwa yanzu. Eh zan zo yanzu in Allah da babu daɗewa. Eh yanzu zan zo. To.
Ai, waye ga ta zama ai dole in ji.
Me yasa da na kira ka baka zo?
Dan Allah ba ta muke haƙuri. Dalilin da yasa kika ban zo wajen ki ba. Wallahi tsoron ki nake ji. Kuma tsoron abin da zai faru ne yasa wallahi ban zo inda kike ba.
Tsoro na kake ji?
Yi wallahi.
To lokaci yayi da zaka daina jin tsoro.
Kamar yaya?
Saboda yanzu ne lokacin da zan taimaka maka in rufa maka asiri.
Fatima, me kike nufi?
Ka san Maryam? Yarinyar da take zuwa gurin ta ka taimaka mata ka so ta?
Na san ta.
To ita nake so ku yi soyayya da ita. Idan kai haka to tabbana ka tabbata zan rufa maka asiri. Daga ni sai kai babu wanda zai ji wannan abun har abada.
Shikenan. In dai wannan abin zai sake raba min asiri, ko da zuciyata ba ta son ta, zan haƙura, zan amince, zan yi soyayya.
Shikenan, ka taimaka wa Allah.
Ba matsala in Allah ya kuma zan bi umarnin ki.
Na tafi.
Tafiya zaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Habib, don Allah ka taimake ni, ka tausaya min Habib, ka so ni. Don Allah, don Annabi Habib. Na san ka an san namiji da tausayi. Don Allah ka tausaya ma rayuwata ka so ni.
Duk ba na ki ta magana ki ba ne. Amma abin da nake so ki gane ko nake so ki fahimta, kin san shi so na mutum biyu ne. Yanzu idan na ce zan haƙura na soki, to ba za ki taɓa jin daɗin zama da ni ba saboda zuciyata ba ta amince da ke ba. Amma abin da nake son da ke, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah ki gaggawa zane na cikin rayuwarki. Saboda idan za mu tafi a wannan tafiyar, za ki dinga samun matsala. Ni kuma na yi wa zuciyata alƙawari zan ba ta abin da take so, ba abin da ba ta so ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi ki rabu da ni. Ki sabga ki, dan Allah ki cire ni a ranki. Kawai.
Habib, yanzu ba za ka taimaka ma rayuwata ba. So kake na shiga wani hali.
Yanzu na taimaka rayuwarki ke kika samu jin daɗi, ni kuma zuciyata tana cikin kunci kenan ko? Dan Allah ki haƙuri kin ga. Yanzu dai abin da nake ce miki, ma'assalam, ni dai gaskiya ba zan iya yi ba.
Hello? Eh, na ce kai nake jira, ina parking space ɗinka. Okay.
Hajjaji Bakar.
Na'am, ranka ya daɗe.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya aka yi?
Na zo ne akan alƙawarin da muka yi a bisa yarjejeniyar da muka yi. To shi ne ma yanzu na zo ka cika min nawa alƙawarin.
Kar ki damu. Kin ga wannan gidan? Da wayannan motocin? Duk ya zama mallaki.
Wow.
A bari in shiga sai in kawo miki takardun ko?
To shi ke.
Okay.
Ki haƙuri Fati. Baki san ko wanda ya kashe kanshi zai mutu kafiri ba? Ki haƙuri. Ki haƙuri. Kin ji?
Har yanzu kin kasa gano bakin wannan al'amarin.
Ki haƙuri ke dai. Ki haƙuri, ki sa Allah a zuciyarki.
Shikenan.
Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
Ƙawata, kin ji babban abin da yake damuna a rayuwata.
Kada ki damu, tun da kika kawo kukanki wurina, zan share miki hawaye. Akwai wani abokina, Dr. Sadiq, za mu je gurin shi in Allah yadda za mu samu mafita.
To ai ko in dai haka ne na daina damun kaina. Tunda kina da doctor a hannu bai kamata in dinga damun kaina ba, kawai sai mu je ko?
Mu je.
Duk wata hanya da zan bi na nemi abin duniya na bi na tara. Amma gashi bai amfana min komai ba. Na rasa yadda zan yi.
Ki haƙuri. Kin san Hausawa suke cewa ƙaddara ta riga fata.
Haka ne. Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Duk to kaji abin da yake damuna.
Doctor, dan Allah ka taimaka. Ƙawata ce kuma 'yar uwata ce, duk abin da ya kamata ka yi don Allah ka yi.
To shikenan, ba komai. Yanzu za ta shiga ciki, zan ɗauki jininta, zan kai lab na je na auna shi, zuwa yamma sai ku dawo. Duk abin da yake faruwa zan sanar da ku.
To ba matsala.
Ba komai.
Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah.
To shikenan, sai zuwa goben ku dawo da yamma.
Okay.
Insha Allah duk abin da ke wakana za ku ji labari.
To ba matsala.
Shikenan, na gode. Na gode.
Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah.
Wannan shine sakamakon da muka samu. Fati tana ɗauke da juna biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fati yanzu ina za ta sa kanta? Abin duniya ta samu amma ba zai taɓa amfananta ba.
Kuma gaskiya mu ba za mu iya mana ta wani aiki ba nan.
To yanzu ya za mu yi?
Gaskiya sai dai ku je babban asibiti ku samu damar da za a yi mata aiki. Ni dai shawarar da zan iya ɗauka na baku kenan a nan. Amma ga takarda zan rubuta muku yanzu. Sai ku je can ku nuna musu. Insha Allah za ku samu sauƙin aiki.
Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin.
Wayyo Allah na baba. Ni wallahi baba ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Duk abin da na nema, duk abin duniya da na tara don na ji daɗin rayuwa baba duk sun ƙare a wannan ciwon da ya same ni. Wallahi baba ban san yadda zan yi ba yanzu.
Ai ba laifin kowa ba ne, laifin mahaifinki ne. Mahaifinki mutum ne mai san abun duniya da kwaɗayi. Shi dai akan duniya, akan abun duniya shi kam ko me zai iya yi. Ni kaina wansa ne, uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya da shi. Amma dai ba dan ba da gara in rabu da harkarsa. Amma hannunka ba ya raɓe
Ba ka yanke shi ba. Shi isa kawai nake zaune da shi.
To baba, duk wanda ka gaya wa sai ya ce ka yi imani da kaddara, ka yi imani da kaddara. Ni yanzu dan Allah ya zan yi? Ni wallahi baba, gwara na kashe kaina kawai na huta, ya fi min sauƙi.
Kin kashe kanki? Fatima, kina da hankali kuwa? Kin kashe kanki? Ai wannan kalma ki daina faɗar ta. Duk musulmi wanda ya zamanto cewar an haife shi gaba da bayansa musulmi ne, ba zai buɗi baki ya ce zai kashe kansa ba. Kin san ko manufar ki kashe kanki? In bai ka kashe kanki, kin mutu ba imani. Kin mutu kuma kafira. Illa kawai ki je ki ta roƙon Ubangiji. Allah ya baki afuwa, Allah ya baki sauƙi, kuma ki amanna da ƙaddarar nan.
Kowa kaddara, kowa ne imani da kaddara, kowa.
Haka wata irin yarinya. Ai jahilci ba ƙaramin mummunan abu ba ne.
Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah.
Wannan aikin banza ne, aikin wuri. Gashi yarinyar nan har ta dawo, kuma ya san halin da yarinyar take ciki. To wallahi wallahi zan je in same shi sai na ci mai fata fata, na ci mai mutunci.
Ka yi haƙuri, hannunka baya ruɓewa ka yanke kaya.
Ba wani zancen wai dan hannunka ya rube ka yanke shi ko kuma a'a ka bar shi. Ni yanke shi zan yi. In na yanke shi, in yi so in siyo na roba a ɗora in ɗora shi. Saboda haka ki daina cewa za ki ringa bani haƙuri. Wannan ba mutumin arziki ba ne. Tun da ya je Legas ɗin nan ya zauna a Legas, shi kenan ya koyo lalata, ya koyo fitsara, ya zamanto cewar ba shi da mutunci, baya son kuma ya ga cewar ya yi mutuncin don ma a yabe shi. Kuma mu a danginmu kakaf kaf kaf babu irinsa. Kawai ya zo zai ɓata mana ɗabi'a da al'ada. Kuma wallahi zan fita zan je in same shi har gida, ko da na fita idan ya dawo ki zauna min da shi, idan ko bai zauna ba ki ƙyale shi, ni zan je gida in same shi. Zai ga kuma irin zan keta shi in ci mai mutunci. Ke ji na gaya miki.
Ki ƙyale shi idan ya ce ba zai zauna sai na zo ba, ki ƙyale shi din ya fita. Zan je in same shi. Kin ji na gaya miki. Kuma ko ya zo ki ce masa kai ya fita, ko ina ya tsaya sai na dawo. In ya zo.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Abin da ya sa na kira ki, wannan yarinya ‘yar uwarki ce. Kar ki nuna mata bambanci. Kin ji ko?
Umma, ba zan nuna mata bambanci ba. In Allah ya yarda, zan ƙudurta a raina tamkar ciki ɗaya muka fito da ita.
Haka nake so, Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara haɗa kan.
Amin.
Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah, halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah. Halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah, halin mutum sai Allah, sanin mutum sai Allah.